Tinubu na fuskantar matsin lamba don dakatar da Betta Edu. An kama wani matashi kan zargin kisan mahaifinsa a Kano. Ƙungiyar jami'o'i masu zaman kansu ta Afirka ta goyi bayan binciken digirin bogi a Najeriya. An kashe ɗan gidan shugaban Al Jazeera a Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun Barka da Hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun tare da ni, Nura Muhammad. Kwanaki kalilan bayan hukumar EFCC ta gayyaci tsohuwar ministar jin ƙai ta Najeriya Sadiya Umar Farouq kan zargin ɓannatar da wasu kuɗaɗe, sai ga shi sabuwar ministan jin ƙai Betta Edu na ƙoƙarin wanke kanta daga zargin sabuwar badakala a ma'aikatar. Hakan na zuwa ne bayan fitar wata takardar biyan kuɗi da ministar ta aikewa ofishin babbar akanta janar na ƙasar, inda a ciki take buƙatar a tura zunzurutun kuɗi har naira miliyan 585,189,500 don biyan tallafi a wani ɓangare na tallafawa masu tsananin buƙatar tallafi a wasu jihohin ƙasar huɗu. To sai dai wani abu da ya ja hankali game da biyan kuɗaɗen shine sunan asusun bankin da aka biya kuɗin na wata mata ce mai suna Oliyulu Bridget Basso. Tuni dai ofishin babbar akanta janar ta ƙasar ya ce baya biyan kuɗin gudanar da wani aiki na gwamnati a asusun wani mutum. Wannan batu dai ya jawo cece-kuce a ƙasar, musamman a shafukan sada zumunta, inda mutane da dama ke kiran shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sauke ministar daga muƙaminta. Hukumar tsaro ta Civil Defense a Kano ta ce ta kama wani matashi mai suna Alkasim Ya'u bisa zargin kashe mahaifinsa. Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da daddare a unguwar Tudun Yola da ke ƙaramar hukumar Gwale. Mai magana da yawun hukumar Ibrahim Abdullahi ya tabbatarwa da BBC faruwar lamarin, inda ya ce mahaifin yaron mai suna Ya'u Muhammad, wanda ɗan asalin jihar Katsina ne, ya kawo ɗansa ne Alkasim asibitin Dawanau don duba lafiyarsa saboda lalurar matsalar ƙwaƙwalwa da yake da shi. Ya ce bayan zuwan su asibitin aka ce musu ba za a iya ganin likita ba sai washe gari ranar Asabar 6 ga watan Janairu. Maimakon su koma Katsina, sai mamacin ya yanke shawarar kwana a gidan ɗan uwansa da ke unguwar Tudun Yola. Alkasim ya faki idon mahaifinsa lokacin da yake cin abinci, sai ya buga masa tangaram ɗin da yake cin abinci da shi. Babu kowa a gidan lokacin da abun ya faru saboda mutane sun tafi sallar Juma'a, in ji Abdullahi. Ya ce daga bisani bayan dawowar mutane sai aka samu labarin abin da ya faru, inda aka garzaya da shi asibiti kuma rai ya yi halinsa a shekaran jiya Asabar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ta Civil Defense ya ce tuni aka miƙa matashin hannun 'yan sanda domin ci gaba da gudanar da bincike. Kashi na farko na labarun kenan, yanzu kuma kashi na biyu zai soma. Ƙungiyar jami'o'i masu zaman kansu ta Afirka AAPU ta yaba wa ƙoƙarin da ministan ilimin Najeriya Tahir Mamman ke yi na binciken takardun digiri na bugi a ƙasar. Mataimakin sakataren ƙungiyar na yammacin Afirka Salisu Mamman ne ya bayyana hakan a cikin wata takardar da ya fitar a birnin Nouakchott na ƙasar Murtaniya. Shi ma shugaban ƙungiyar Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo ya tabbatarwa da BBC matsayin ƙungiyar tasu.
Sakataren ƙungiyar ya ƙara da cewa matakin binciken da ministan ya ɗauka zai taimaka wajen samar da tsari nagartacce tare da ba da martaba da dawo da ƙimar karatu a idon iyaye da ɗalibai. Haka kuma ya ce a shirye ƙungiyar ta AAPU take don baiwa ministan haɗin kai wajen ci gaba da gudanar da bincike a kan wasu jami'o'i da ba sa martaba wasu jami'o'in da suke da kima a nahiyar Afirka. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta ce an kashe wasu ma'aikatanta biyu a wani hari da aka kai a ƙaramar motar da suke ciki a Gaza. Hamza ɗa ne ga Wael Dahdouh, shugaban ofishin Al Jazeera da ke Gaza. A makonnin farko na yaƙin Gaza ne aka kashe wa Mr. Wael mata da 'ya'ya da kuma jikansa a hare-haren Isra'ila da ta kai a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke kudancin zirin Gaza. Gwamman 'yan jarida ne suka mutu a Gaza sakamakon hare-haren Isra'ila tun bayan fara yaƙin ranar 7 ga watan Oktoba. To, duka-duka labarun kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.